Dole zan baka wata fa'ida a nan, tsaya kawai ka saurare ni. Idan ka ɗauki cikin ruman, za a gan shi da ‘'ya'yansa, dube shi a gani, abin sha'awa. Ka gan shi. Iya wannan ‘'ya'yan kawai da za ka ɗiba, ka linƙuma su a bakinka.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
To jama'a, bincike fa yana ƙara faɗaɗa, don haka bayani ne akan ruman, bayani na uku a cikin Salihannur Online TV. Don haka kar ka ce ai ka taɓa jin bayani game da abin da ya shafi ruman a cikin Salihannur Online TV, to wannan fa ya sha bamban. Abin da ka sani a guda biyun nan bidiyon da suka gabata, to wannan ba irinsa ba ne. Don haka kar ka ce ba za ka tsaya ka kalli bidiyon nan har ƙarshe ba. Yana da kyau, ni na sani idan kai baka fahimci wani abu bai taimaki jikinka ba, to zai taimaki 'ya'yanka da 'ya'yan 'yan uwanka da al'ummar da suke kusa da kai. A ci gaba da kallon Salihannur Online TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ku saurare ni da kyau, musamman ga masu mata biyu da abin da ya sama da haka. Dalilin da yasa nake so in nuna muku wannan, zan fitar da al'umma ko zan zama sanadin fitar da al'umma daga cikin wata ɗimuwa da wani hali da suke ciki. Za mu wayar da kai, za mu nuna musu wani abu wanda zai zama alhairi a tare da su. Allah Subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Masu kallo da sauraro za su ga na riƙe wata ɗan itaciya da Larabawa, ko in ce likitoci na asali, suka yi mata take da Arruman shajaratul janna waddawa'u ahalil duniya. Arruman shajaratul janna waddawa'u ahalid duniya. Saboda me suka bata wannan sunan? Suka ce ‘ya'yan ruman itace ne na cikin gidan aljanna da Allah zai ba wa wanda ya so ya bawa bayan rahamaniyarsa, bi ma'ana ya sa shi aljanna. Kuma sai suka ce magani na ahalin duniya gaba ɗaya, zurriyar Annabi Adamu alaihi salatu wasalam. To sai mu ɗauko usulin dalilin faɗar wannan magana ta bishiyar aljanna ce, tsiron aljanna ne, maganin ahalin duniya ne. Cikin Suratun Rahman, aya ta 68, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, fiha fakihatun wan nakhlu war ruman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Sadaqallahul azim. Dan uwa, na zo kan wannan itaciya dan ka gano waɗansu dalilai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ja kunnen mazaje na cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, walan tastadi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, fala tamilu kullal maili fatazaruha kal mu'allaqa. Sadaqallahul azim. Ku maza ba za ku taɓa samun ikon iya daidaita mata biyu da sama da haka a ɗakunan mazajensu ba, ko da kun yi kwaɗayin ku daidaita su. Wacce ka ji ta fiye maka a mu'amalar zaman aure, Kar ka karkata a tare da ita, ka ƙyala wacce take da naƙasu a mu'amalar zaman aure kamar wani abu ratayayye. Saboda me? Malaman kimiyya sai suka ce to ga wata kalma ta Allah, ga wata aya ta Allah wacce ta fito da mazaje su yi iya gwargwadon ƙoƙarinsu kawai. Saboda me? Kenan mata ba su zama ɗaya ba. An fahimta ko? Akwai baitu da'in wa baiti dawa'un, baiti da'in wa dawa. Akwai ɗakin, bi ma'ana akwai gangar jikin matan da su fa cuta ne, akwai gangar jikin matan da za su zama magani. Ina so ka gane, wato a mu'amala ta zamantakewa za ka iya jin wannan matar ta fi gamsar da kai, za ka dinga mararinta da sha'awarta, amma da zarar za ka koma wancan ɗakin sai ka ji baka sha'awarta, ko kuma kana sha'awarta amma sai ka ga kai ba ɗa namiji ba ne. Saboda me? Da mu'amalar aure ta haɗa ku da su, ajiyar da Allah ya yi mata a jikinta, sai wannan tiririn ajiyar da Allah ya yi mata a jikinta, in mai lafiyar ce, ɗakin maganin ce, sai ka ji ka zama cikakken ɗa, ka gamsu, ka gamsar da ita. Amma wacce ta zama ɗakin larura ne, da ka mu'amalance ta a mu'amalar aure, sai ka kana fushi, kana baƙin ciki, raɗaɗi, zugi, zafi, ƙaiƙayi da makamantansu, kasala, bacci, larura, zazzaɓi da makamantansu, sai ka ji gaba ɗaya ka zama ba ma maganar ta kake ba. Ayyuhal mustami'un kiram, Nura Salihu Adam wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. To Allah ya yi mana a baiwa da wannan tsuran. In namiji yana so ya ba wa mata gudunmawa, to ya ɗauki arruman shajaratul janna waddawa'u ahli duniya. Ya ɗauki ɗan itacen nan da malaman kimiyya suka ce wato ainihin wato magani ne na me na magani ne na mutanen duniya. To yadda za ka gane haka, dole zan baka wata fa'ida a nan, tsaya kawai ka saurare ni. Idan ka ɗauki cikin ruman, za a gan shi da ‘ya'yansa, dube shi a gani, abin sha'awa. Ka gan shi. Iya wannan ‘ya'yan kawai da za ka ɗiba, ka linƙuma su a bakinka. Ka sha su. Abu na farko, ko ita matar ta sha su, to in za a dinga shan 'ya'yan ruman kawai, zai ba wa ƙwaƙwalwa gudunmawa, wanda wannan gudunmawar zai buɗe wani ɗaki da ake kiransa guddatu tanasuliya, wanda ya containing ɗin alhormoni tanasuliya wal hormonil munshin, ruwan cikar maza, ruwan cikar mata, ruwan cikar nishaɗin maza, ruwan cikar nishaɗin mata. Idan ka ga mace ba ta sha'awa, ɗakin ya kulle, ya ƙi zazzagowa da gangan jiki, alhormonil munshid wal hormonil tanasuliya, wato gonadotropic hormones and wato kai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. In aka ce ma gonadotropic hormones, shine alhormonu tanasuliya, ruwan nishaɗi. Gonadotropic, a'a, ruwan cikar isar balaga. To shi wannan ruman ɗin, duk ƙwayar cutar da take attacking ɗin wannan ɗakin na venereal diseases, venereal diseases, ƙwayar cuta ce da take kama gaɓoɓin da suke da alhakin Ƙyanƙyasar da ƙwayayen halitta ga maza da mata, ciki har da wajen wato factory ɗin ƙyanƙyasar da suffa da ingancin jarirai, ina nufin mahaifa. In dai za a dinga shan wannan ruwan, to za ka taimaki wacce ta samu naƙasu a zamantakewarta ta zama cikakkiyar 'ya mace. Da za a haɗa ƙwallayen, naman cikin da ɓawon, a busar da su ga baki ɗaya. Kai namiji sai ka kawo kayan ƙanshi kamar citta, kanumfari, masoro da garin namijin goro, ka haɗa ka niƙe. Idan za ka dinga sha a shayi, to za ka zama mafaɗaci a cikin gidanka, ba faɗa na masifar rigima ba, a'a. Wato za ka canja ka zama ingantaccen mai lafiya a cikin gidanka yadda za ka iya morar da iyalanka. Haka ita kuma da za ta zo ta niƙa wannan garin, bayan an sa namijin goro a ciki, kar ta sa kayan yaji ko kaɗan, sai ta kawo wato plantain, garin manyan ayaba da aka busar aka nika aka haɗa su, ta dinga sha a nono, a fura, a kunu, a yogurt. Darajar wannan abin da ake kira ruman, wanda ya zama shajaratul janna, wanda ya zama dawa'u ahalin duniya, maganin mutanen duniya, to ya ishe ku. Ka ji abin mamaki, garin ɓawon da naman ciki da 'ya'yan da ruwan ciki gaba ɗaya a haɗe su a busar da su. In dai akwai bad infection ga 'ya'ya mata, wani iri? Vulvitis, vaginitis, cervicitis, endometritis, uteritis, ovaritis, salpingitis, dukkaninsu nau'in infection ne, to yana cure ɗinsu gaba ɗaya. Idan an samu cervical erosion and cervical erosion cancer, wuyan mahaifa na zaizayewa ko an samu kansar mahaifa, wannan na iya daidaitawa. In an samu hargitsewa ta sexual hormones, a ce imbalance, sexual hormones imbalance, hormonal imbalance ga mata, shi ike dawo da balance na duk wani sexual hormones a jikin 'ya'ya maza da mata. Abun mamaki, shi ruman ɗin nan, kai duk tsadarsa, ku nemi ruman ku yi amfani da shi. Wato kayan marmarin nan, don Allah ku dube su da kyau. Kayan marmarin nan ajiyar Allah ne a ciki. Don haka mai ilimi kan sanin su. Shi isa muka ce za mu ba da ilimin kayan marmari, kayan daɗi. Ina so mutanen duniya da mutanen Najeriya mu taho mi maza maza mu koma kayan daɗi, wanda wannan kayan marmarin za su zama mafita a lafiyar ingancinmu gaba ɗaya. Mu zauna lafiya, hankalinmu ya kwanta, mu samu ƙoshin lafiya da tunani da basira da komai da komai. Ga dai abu guda ɗaya da kimiyyar musulunci ta ce: ruman shajaratul janna wa dawa'u ahalil duniya, dawa'u ahalil duniya. Malam, duk macen da take da kansar mahaifa ko yoyon mahaifa ko discharge na whitish, yellowish and greenish, fitar farin ruwa, fitar yaran ruwa, fitar kofi kala na ruwa ko baki-baki, ta dinga amfani da wannan. Kai har ma malaman kimiyya suka ce ana iya zuba shi garinsa, in an yi fodarsa, ana iya zuba shi a ruwan zafi a mai da shi ruwan ɗumi, mace ta zauna a cikinsa ta daɗe, i dinga taɓa ko'ina, tsakiyar matse matsinta, ɓangaren wato ainihin fatar jikinta, wato private part ɗinta. An fahimta ko? Duk wasu ƙuraje, duk wasu ƙaiƙayi, duk wasu tsagewa, fashewa, ɗaɗewa, ta samu magani. Girgijin babban cokali a fura, a kunu, a nono ga mata, ana sha a shayi ga masu kansa, masu kansar jini ga magani. Kai akwai faƙari dam, ƙonewar jini, wanda suka sami anemic, ƙonewar jini, idan za su dinga amfani da garin 'ya'yan roman da kishin roman, to in Allah da sun samu mafita. Sannan idan za a haɗa garin aka niƙa shi, a samu ruwan zafi kawai A dinga zuba shi a cikin ruwan zafi cokali ɗaya, a kawo zuma gwargwadon yadda baki yake so, a zuba a kaɗa a sha. To in Allah ya yarda, wanda ko taɓuwar ƙwaƙwalwa mutum ya samu, hankalinsa zai dawo jikinsa. In ya samu matsalar ƙashi, zai dawo. In ya samu matsalar ƙonewar jini, jininsa zai balan. In ya samu wato ainihin dalilan rikicewar jinin al'ada ga mata, zai daidaita. Kai, idan namiji ya samu matsalar da ake kira ainihin wato exospermia and oligospermia, exo and oligospermia, exospermia and oligospermia shine da'uful manawi wa qatlul manawi, mutuwar ƙwayoyin halittar cikin ruwan nuɗufa gaba ɗaya, ka samu zero sperm count, ko kuma a'a, rauni, ka samu ainihin wato rashin su ko raunin su, oligospermia on ainihin exospermia, low sperm count or zero sperm count, ƙarancin ruwan ƙwayayen halittar cikin ruwan naɗufa mani, ko kuma rauninsu da rashin kwalitinsu. In dai kana amfani da wannan kamar yadda na gaya maka a baya, ka koma bidiyon ɗan uwa ka dinga bibiya. Ku yi haƙuri, za ku yi ta bi na, kuna ta bincike, kuna ta bugo min waya, ba kwa samu na. Ku bi na a hankali. Allah ne ya yi wa sashin namu albarka, ba girman kai ba ne, ba wulakanci ba ne, ba cin mutunci ba ne. A'a, ku yi haƙuri, ku bi mu a sannu. 080 3376 5825, 080 33765825 o 080 2311 0225, 080 080, wato 08023110225. Nura Salihu Adam a ainihin kimiyyar magani na asali, kimiyyar magani da Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu ya yi addu'a wa al'ummar alƙaryar shugaban alƙaryun duniya Makka. Faɗinsa bismillahir rahmanir rahim, warzuq ahlahu minas samarati minhum man amana billahi wal yawmil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu, kagan sunan, fa umatti'uhu qalilan summa adtarruhu ila azabin nar wa bisal masir. Sadaqallahu azim. Koma kayan marmari, koma kayan daɗi, ka zauna lafiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sai kun bi ni cikon ragowar arrumanata shajaratul janna wa dawa'u ahli duniya.
Jama'a, ƙarshen bidiyon ne, ya kuka gani? Ni na san an ƙaru da abin da ba a sani a bidiyo biyu da suka gabata ba, wani sai ya ce a bidiyo na uku aka samu. Kuma haka zalika, in dai har ba za ku gaji da kallon abin da za mu sa muku ba, to a shirye muke mai ta ɗora muku abubuwan da mu so muke ma ku zama masu magani kai tsaye da izinin Allah. Kai da baka ga wa'yancan bidiyon a baya ba, yi ƙoƙari kai maza-maza ka je ka kalle shi, ka tara tarin ilimai a kan ruman. Ni ma da na kalla na ga alamar sai na je na daɗa kallo don na daɗa tuna waɗansu abubuwa da malam ya faɗa, waɗanda ni na san cewa idan na haɗa iya su kaɗai to na zama mai magani. Kai ma yi ƙoƙari ka zama mai magani.
ستة فخذ بهم وليجا، وأربع من الإناث تذكر، رضوان.